Allah ya ci gaba da cewa ulaika allazina habitat a'maluhum, waɗannan su ne wanda ayyukansu suka ɓaci, ayyukansu sun lalace a gidan duniya da ranar lahira, wa malahum min nasirin, ba su kuma da wani wanda zai taimake su a cikin rayuwarsu duniya da lahira, aikinsu ya lalace, ba su da wanda zai taimake su. A cikin wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana so mu fahimci cewa akwai al'amari na kafirai da suka ƙulla kashi uku: bi ƙin bi ga ayoyin Allah subhanahu wata'ala, sannan kashe annabawan Allah subhanahu wata'ala, sannan kashe muminai wanda suka imani. Har yanzu ana yin wannan. Ba mu ga annabi a yanzu ba, Allah subhanahu wata'ala ya turo manzo Allah, mu ne ƙarshe. Amma akwai waɗanda ya amuruna bil qisti minan nasi, wanda suke umarta da aiki na adalci a tsakankanin mutane, shine a saka dukkan abin da ya zo daidai a wurinsa daidai, a yi umarni da aikin alkhairi, a hani ga aikin munkari, yi kaza bari kaza, yi kaza bari kaza. Muna da malamanmu wanda za mu gani a zalimai sun shirya sun kakkashe su. To waɗannan jinsi sun yi aiki irin na Yahudu wanda aka aiko annabawa suka karkashe kuma suka kashe mutane wanda suka imani. Wannan abubuwa da suka yi marasa imani guda uku, Allah subhanahu wataala shi ma ya sanya musu abubuwa a rayuwarsu guda uku. Menene shi? Na farko ya sa musu rashin kwanciyar hankali, firgici a rayuwa. Kullum suna dubawa su ga cewa wace al'umma ce ta gari hankalinsu ya kasa kwanciya, wace al'umma ce ta gari me za su kulla, wani makici za su yi, hankalinsu baya jikinsu baya kwanciya, sai sun ga kullum sun lalata al'ummar musulmi wanda suka ce sun yi imani da Allah kuma suke umarni da aikin alkhairi. Sannan kashe-kashe da suka yi bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya su kuma a duniya da lahirarsu Allah ya ce wa malahum min nasirin, ba su da wanda zai taimake su, saboda sakamakon su ma waɗancan annabawa suna neman taimako ba su taimake su ba. Taimako na mai taimako su yi imani da Allah, su bi abin da Allah ya ce, ba su taimake su ba suka kai ga kisa. To Allah subhanahu wata'ala ya ce su ma a duniyarsu da lahirarsu duka babu abu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya rusa al'amuransu gaba ɗaya, babu wani abu da za su sa a gabansu. Sun ga sun ci riba a kansa, amma daga baya sai ya zo ya rushe cikin yardar Ubangiji. Allah ya taimake mu. Kamar misali wannan lokacin da ake ta zancen gine-ginen Amerika da aka je aka rubuza, ake zargin musulmi ne suka yi waɗannan abubuwan. Allah subhanahu wata'ala ne ya fitar da hikimarsu ta gano ma yaya aka yi wannan abu. Allah suna da'awa ya ba su ci gaba, ya ba su science, ya ba su technology, ya ba su kaza, ya ba su kaza, ya ba su security, sun san komai, suna ganin spying duk abin da za su yi za su gano na duniyar musulmi, suna shiga suna gani. Amma sai Allah ya sa a cikin ƙwaryar gurinsu aka je aka yi musu ɓannar da duniya ta naɗe ba za su taɓa manta da ita ba. To waɗannan abubuwa Allah ba zai taimake su akan dukkan irin waɗannan. Allah ya ga dama zai saka wa yamkuruna wa yamkurullah, suna shirya makircin su ne, Allah kuma yana shirya musu makirci fiye da wanda suka iya. Allah ya datar da mu.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, shin ba kai mamaki ba, ba gani na ido ba a nan, ba kai mamaki akan halin Yahudu da Nasara waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su wani kaso na daga littafin Allah ba, ma'ana ya aiko musu da Attaura da Injila domin me liya kuma bainahum fima bainahum thumma yatawalla fariqun minhum. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba kai mamaki ba daga yankin Yahudu da Nasara wanda ya aiko musu wani yanki na hukunci a littattafai, amma sai suka yi me? Allah ya ce domin su yi hukunci a tsakaninsu daga abin da suke sabawa. Sun ma yatawalla fariqun minhum, sai kuma yawancinsu kashe-kashensu sai suka bijire, Suka bijirewa Allah subhanahu wata'ala, wa hum mu'riduna, suna masu bijirewa, bijirewar da Allah ya tabbatar da bijirewa ce, babu imani a cikin al'amarinsu. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ba su alƙur'ani, da ya ba su alƙur'ani domin ya bambance tsakanin hukuncin Attaura da Injila, sai suka ƙi, kuma sun sani gaskiya ne amma suka ƙi saboda me? Bin san zuciyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya hukunci akan kansu saboda al'adarsu ce bijirewa gaskiya. Duk inda aka yi maganar Yahudu da Nasara, musamman Yahudawa, sun san gaskiya, sun santa sosai, sun santa. Muna ta magana akan gaskiyar nan ta aike na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun sani da gaske. Allah ya faɗa, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴayensu na cikinsu. Sun sani, sun karanta zai zo, sun tabbatar ga alamominsa, ga kuma lokacin da zai zo ƙarshen duniya. Su ne ƙarshen manzanni, khatimul anbiya'i wa rusuli, wanda an rufe wani aike na Allah subhanahu wata'ala da annabtar Allah akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun sani, annabawan sun gaya musu, sun yi musu bishara da zuwansa. Ya ce min ba ismuhu Ahmad. Kowane annabi ya gaya musu, Annabi Isa ya faɗa, Annabi Musa ya faɗa a Taura, an faɗa zai zo bayana wani mutum wanda ake kira Ahmadu. Ahmad, Muhammad, Mahmud, duk sunan manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Zai zo, amma suka bijire, sun san gaskiya sai suka bijire mata bijirewa. Allah ya ce zalika bi annahum qalu, wannan ba dan komai ba sai dan cewa su sun ce suna da awar lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudat. Wuta, azabar wuta ba za ta taba mu ba sai wasu 'yan kwanaki ƙididdagaggu da Allah subhanahu wata'ala zai mana azaba, daga nan kuma shikenan sai a wanke mu, sai a daina mana azaba. Abinda suke gani kenan. A wata ayoyin ma suna cewa su 'ya'yan Allah ne Yahudawa, wannan ma Uzairu ya ce shi ma ɗan Allah ne, ɓangaren Nasara kenan ko. Saboda haka du suna cewa su kwata-kwata ma an yi aljanna domin su ne, wuta ba za ta taɓa su ba sai 'yan kwanaki ƙididdigaggu, kamar yadda Allah ya faɗa a nan, illa ayyaman ma'adudat. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah ya ce wace ina nake ne an
فكيف وغرهم في دينهم.
Fa kaifa idza jama'nahum. Allah ya ce wa gharrahum fi dinihim. Allah subhanahu wata'ala ya sanya suka ɗimauce a cikin addinin su. Ma kanu yaftaruna, abubuwan da suka kasance suna bada fatawa da shi, suna tunana a zuciyarsu su haka ne, Allah ba zai azabta su ba. To Allah sai ya batar da su a cikin addinin nasu, addinin Yahudanci, saboda al'adar su ce ta musanta aike. Duk inda aka ce Allah ya ce kaza, to su za su ce ba haka ba, ba haka suke so ba. Allah ya ce fa kaifa idza jama'anahum, yana gaya musu yaya kuma za su kasance idan mun tattara su liyaumin la raiba fihi, a wata rana da babu kokwanto a cikinta, babu kokwanto a cikinta, wato rana alkiyama. Allah ya ce wa wufiyat kullu nafsin, Allah zai bayyana wa kowa, ya ɗauko ya baje wa dukkan rai ma kasabat, abinda ta aikata na alkhairi za ta gani, abinda ta aikata ma na mummuna za ta gani. Wahum la yuzlamuna, Allah ya ce ba zai zalunce su daidai da ƙwayar zarra ba. Dukan abinda bawa yayi shi zai gani. Wata aya ta ce fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wanda ya aikata abin alkhairi ko daidai da ƙwayar zarra ne, nauyinsa da girmansa zai gani. Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, wanda kuma ya aikata sharri daidai da ƙwayar zarra Allah zai gani. Allah zai ba su sakamakon su da abin da suka aikata. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ba azzalimi bane, sai dai bawa ya zalunci kansa. Walillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu, Ya kai annabi, ka fuskanci Ubangijinka da addu'a, domin a nan addu'a ce manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya ce qulillahumma, ka ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qulillahumma malikal mulki, ka ce ya kai Allah, kai ne mai mulkin komai, mulkin komai a gare ka yake. Tutil mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma ka ƙwace mulki ga wanda ka so, daga wanda ka so zaka ƙwace ka ba wani. Wa tu'izzu man tasha, Allah kana ɗaukaka wanda ka so, wa tuzillu man tasha, kuma ka ƙasƙantar da wanda ka so. Biyadika alkhairu, Allah duk wani alkhairi a hannunka yake, kai ne mai yawan kyauta, kai ne mai yawan bayarwa. Allah duk wani abin alkhairi da ya taho a gare ka yake. Innaka ala kulli shay'in qadir, kai ƙarshe ma dai dukkan abin da kake so shi kake aikatawa, kai ne mai iko akan komai. Tulijul laila fin nahari, Allah kai ne kake fitar da dare daga cikin rana. Wa tulijin nahara fil laili, kai ne kuma kake fitar da rana cikin dare. Abinda Allah subhanahu wata'ala yake so ya gaya mana a nan, a duniya ma gashi nan zahiri mun gani, kamar harkar zaɓe da aka gama yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya ba da nasara ga wanda yake so, wani akan mulkin yake Allah ya ƙwace. Kaga tutul mulka man tasha, da ya bashi haka yake so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma ka ƙwace mulkin ga wanda ka so, ka ba wani wanda ka so, ka ɗaukaka wanda ka so, kuma ka ƙasƙantar da wanda ka so a rayuwa. Ƙasƙantarwa kuma kala-kala ce. Su gare su masu mulki da aka ƙwace mulki suna ganin kamar ƙasƙanci ne, an ƙasƙantar da su, an ƙwace mulkin. To Allah subhanahu wata'ala shine mai iko akan komai. Sai Allah ya ci gaba da gaya mana ayoyinsa. A cikin ayoyi Allah ya ce mana wasu ayoyin ta ce tukhrujul hayya min al-mayyiti wa tukhrujul mayyita min al-hayy. Ayoyin Allah kenan a nan. Wasu ayoyin duk sun faɗa haka, ka fitar da rayayye da matacce daga rayayye, sannan ka fitar da mai matacce rayayye daga matacce. Alal misali, gona ce ta mutu, rani ya zo ta bushe, a gama komai, da ruwa ya sauka sai ta yi mai, sai a fitar da shuka a cikinta. Sannan kuma rai gashi nan, Allah subhanahu wata'ala ya halicci rai, sannan ya halitta yadda Allah subhanahu wata'ala kuma zai kuma fitar da mutum kuma cikin mutum, mace ta samu ciki ta haihu, duk wannan yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Nan kuma sai ya ga mana wata ayar tashi har ila yau, tulijul layla fin nahari, Allah kai kake fitar da dare daga cikin rana. Yaya za a Allah ya ce idan aka ba mu dare shi kadai a duniya muke cikin dare, ya waye zai zo ya ba mu ranar? Babu wani sai Allah. To yaya za mu yi? To shi yake fitar da daren cikin rana, ya fitar da ranar cikin dare, ma'ana a samu yini sannan a samu dare. Allah kuma ya ba mu dare ne, ya ce waje laila sakanan, ya ba mu dare domin mu huta a cikinsa. Duk wani ayoyi ne na Ubangiji da baiwa da ya mana da ni'ima. Domin idan aka ce za a bar dare kullum a cikin dare muke, ya za mu je mu nemi falalar Ubangiji? Babu. A cikin duhu za a fita a kasuwanci? Ba zai yiwu ba. A cikin duhu shuka ba za ta fito ba. Shuka tana son hasken rana, tana son zafin ranar ma kanta, sannan kuma ga ruwa. Don aka ce a cikin dare za a yi ta rayuwa, duka abubuwa na al'umma zai tsaya. Sannan rana, ya fitar da rana daga cikin dare, wato idan yini ya zo kuma daren ya zo, sannan daren in ya yi kuma ranar ta kuma fitowa, kuma tashi a ci gaba da rayuwa, inda za ka je mai ka nemi falalar Allah a cikin wannan rana. Dare kuma in yayi ka zo ka huta, Allah ya baka wannan lokaci na hutu ne, ka huta ka gode wa Allah, kuma ka yi mai tunani akan waɗannan lokuta. Babu wanda yake sarrafa su sai Allah subhanahu wata'ala, shine yake da iko kun fa yakunu akan al'amuransa, shi zai yi, shi zai kasance. Akwai wani lokaci muna ƙanana, muna makarantar islamiyya, aka yi wani dare, daren nan.